Idan muka duba a sharaɗin la ilaha illallah, muna da guda bakwai wanda aka fi sanin su. Sharaɗan la ilaha illallah, duk lokacin da la ilaha illallah ki ya samu matsala da wannan sharaɗi guda ɗaya, to ki san kina cikin matsala. Abu ne wanda ya kamata mu sani, shi yasa kullum ake cewa mu koma makaranta, mu je mu nemi ilimin sanin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matukar ba mu bi Allah ba, matuƙar ba mu san waye Allah ba, to tabbas akwai matsala. Muna ganewa? Da wannan nake jan kunnen 'yan da'awa, ina jan kunnen 'yan da'awa. So tarin yawa matsalar da muke samu ake zaki ga mutane suna musulunta, mutane na musulunta bila adadi, amma ba ma karantar da su musulunci. Daga yarinya ta musulunta, an ganta yar bubul, yar fasfas, sai wani ya fara danna mata ido zai aure ta. Idan ya aure ta, muna mantawa cewa wa'annan wa'anda suke musulunta nan ba su fa saba da musulunci ba, sababbin musulunta ne. Ba su fa saba da musuluncin ba, sababbin musulunta, dole sai sun koyi addinin. Maimakon a daure a koya musu addinin, su san son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su san ba kuskure suka yi ba, sai a haɗa su da wani wanda ba shi da ɗabi'a. Daga zaran ya aure su, sai wulaƙanci ya biyo baya, ya ta wulaƙanta su, ya ta wulaƙanta su. Ƙarshe sai ki ga ƴan uwansu suna ce masa, to ba ga irin musuluntan ba, ba musuluntan kenan ba. Sai ki ga an haifi yara uku, huɗu, biyar, saboda ɗabi'a mummuna irin namu, sai a kwashi yaran kuma sai a sake mai da su can, sai su je kuma su yi ridda saboda irin halayyar mu. Mu sani cewa ko musulma ce wacce aka haife ta a musulunci, wani lokacin tana da ɗabi'u wanda dole sai an yi haƙuri da ita, balle wacce bata saba ba, dole sai an karantar da ita. Da wannan nake jan hankalin 'yan da'awa. So tarin yawa in aka yara suka musulunta, ba fa musulunci ba ne, su san meye musuluncin, sai sun san Allah, waye Allah, waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun san manzanni, sun san littattafan Allah, an karanta da sun yarda da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. A gaya musu cewa ba wai dan sun musulunta garanti ne kawai Allah ba zai jarabce su ba. Haka ne, a koya musu wannan su sani tukuna. Wallahi in suka san musulunci, suka yarda da musulunci, ana ha maza ha mata, za mu ga sun riƙe musuluncin, ba za su fita ba. Amma idan aka fara musu da musgunawa da musgunawa, ka zo abin da kake nema baka samu ba, haka za su kwashi yaran su koma gaba, abin da ake nema sai a zo ba a samu ba. Wannan ina gaya mana. Sannan ki sani cewa ɗabi'unki masu kyau, ɗabi'una masu kyau zai iya jan mutane zuwa musulunci. Mun gane? A matsayinki na musulma ya kamata ki sani fa, ki sani kalmar shahada ba wai faɗanta ake a baki, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In kika faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kina ta faɗa, kina ta faɗa, kina ta faɗa, ko suturanki bai yi da kama da la ilaha illallah ba, abincinki bai yi kama da la ilaha illallah ba, mu'amalanki bai yi kama da la ilaha illallah ba, akwai matsala. La ilaha illallah shi yake controlling ɗin rayuwarki karkab karkab da kika sani. La ilaha illallah yake controlling. Idan zaki ci abinci, sai kin tabbatar da halal kike ci. Idan zaki mu'amala, kin san Allah subhanahu wataala ya baki amanan ido, ya baki amanan harshe, ya baki amanan jikinki, ya baki amanan ko'ina. Wanda Allah yake cewa inna sama'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan sabon tambaya ne. Sadakar ki idan zaki sadaka don Allah, kyauta idan zaki don Allah, mu'amala don Allah, zamantakewar aurenki don Allah, duk abin da zaki kyautata niyyarki saboda Allah subhanahu wataala. Matukar kika riƙe wannan, wallahi daga wannan lokaci da muka tashi sai kin ga canji. Kin ga baki samu mijin aure ba, kin yadda muƙaddari ne daga Ubangiji. Kin samu yana azabtar da ke, ki riƙi istighfari, ki gaya wala, ki ba wa Allah kyakkyawan zato, ki ce ke ɗin nan kin yadda laifin ki ne, ki yawaita istighfari, ki ga ikon Allah. Muna gane wannan? Idan kika yi wannan, ba za ki yadda da cewa wani ne zai warware miki damuwanki ba. A'a, akwai wani boka yana tsohon kamfani, akwai wani yana Wuntin Dada, a'a, akwai wani yana Rafin Tambari, a'a, yana cikin gari, yana tafada, yana waye. Akwai matsala. Majoritin su in kika zauna da su, ƙarya ne su raba ki da Allah. Kuma wallahi duk aikin da kika yi, matuƙar kin yi shirka da Allah, ya lalace, ya lalace.
Shirka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai karamar shirka, akwai babban shirka, wanda yana jiye mana tsoron gwara babban shirka karar ake ganin sa, amma karamar shirka sai ki ta yin sa ma baki san ma kina yi ba. Mun gane wannan? Now, a cikin maganganunki sai ki magana da zaki zama munafukan addini, wallahi baki san kin zama ba. Kuna surutu ne yau? Na ce a bara ta fita ba ta. In ta sake da kaina zan kora ta. Ya za ku dinga surutu kuma ku fara hali? Rufa baki. Muna ganewa? Cikin sharaɗin la ilaha illallah na farko, ya kamata ki sani cewa akwai ilimi. Wannan ilimin, ki sani cewa ilimin nan na la ilaha illallah, dole ki gane cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da waɗanda ba su yi sani ba su zama ɗaya? Eh, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, shi ya ce a nema ilimi. Ilimin da za a nema, mu sani ce ma ya da Allah yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi, ya ce al ulama. Waɗanda suka fi tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Waɗanda suka fi tsoron Allah a cikin bayansa su ne waye? Su ne malamai. Haka ne, masu neman ilimi, waɗanda suke neman sani. Allah subhanahu wataala, idan muka duba muka gani, da ilimi ne zaki sani cewa Allah Allah ne wanda ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan muka zauna yanzu mu duba sararin sammai da ƙasai. Malamai kulli yaumin suna gaya mana mu ji tsoron Allah, mu bautata wa Allah, kada mu haɗa shi da kowa wajen bauta. Allah da muke bautawa shine ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Yanzu idan kika duba shimfiɗi na saman nan, wannan shimfiɗi da kika duba na saman nan, sai ki gani babu madogara. Shimfiɗin saman nan yana da madogara? Babu madogara. Ƙasan nan sai mu taka, ki ta takawa kina tafiya a kai, kina abin da kika ga dama a ƙasan nan. Ƙasa tana kallon ki. Haka ne? Ƙasa tana kallon ki, ki taka ta daga nan ki je. Yanzu mu duba mu gani, ana Boko Haram, kidnapping, bandits akan ƙasa. In kina bacci zan kore ki waje. A taka ta, ayi kidnapping, ayi bandits akan ƙasan. Haka ne ko? Ayi Allah yana kallon su. Haka ne ko baka ba ne? Mu duba mu gani a rayuwar da muke, Allah subhanahu wataala shine ubangiji ɗaya tilo da ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu sutura. Allah subhanahu wataala, ubangijin da ya ga dama, shi yake ba da arziki ma musulmai, ma arna, ma kiristoci, ma kowa da ya ga dama ya baka arziki. Amma imani, imani, imani sai wanda ya ga dama. Imani sai wanda ya ga dama. Yau da kika ganki a musulma, Allah subhanahu wataala ne ya ga dama kika zama a musulma. Idan Allah bai ga dama ba, mu isa mu sai musulunci, mu isa mu sai musulunci ba. In an ce mu siya, ba za mu iya siya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka a matsayinki na musulma, Allah bai bar mu haka ba, sai turo mana fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu gani irin gata da Allah ya mana. Ba za ki taɓa sanin wannan ba sai kin koma jahiliya, ki gani abin da za ki gane cewa ilimi ashe rana ne. Ashe mutum baya rayuwa sai da ilimi. Da a jahiliya ba ɗauke mace a matsayinta na komai ba, ba ɗauke mace a matsayinta na mutum ba, an ɗauke ta a matsayin dabba, a matsayinta na baiwa, a matsayinta na banza, a matsayinta na wofi. Musulunci ya zo ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ce ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka ne? Idan baki da ilimi ba za ki gane ba. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo shi, ya zo ya gaya mana cewa mata kayan ƙarau ne. Bai hana mu neman ilimi ba. Ba inda aka ce an hana mace neman ilimi. Sai aka ce talabul ilma walau bisin. Talabul ilma walau bisin, mutum zai iya neman ilimi daga Najeriya har birnin Sin. Haka ne ko? Ki je ki nema ilimin ki. Talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi farilla ne akan namiji da mace. Farilla dole dole, ba wanda aka ɗaga mata kafa. Ki sani cewa, ki sani idan kika kwanta kika mutu ba ki da ilimi, in kika kwanta kika, wallahi tallahi ba ki da hujja gaban Allah. Wallahi tallahi ba ki da hujja gaban Allah, domin aljannan Allah ba na jahilai ba ne. Aljannan Allah ba na jahilai ba ne. Kun ga sharaɗin la ilaha illallah na farko shine ilimi. Ba ki da uzuri, ba ki da uzuri. Kar ki zauna ki kama talle, ki kama shago, ki kama abu kina ta yi, ba ki da ilimin addini.
Ki ɗauka kawo za ki tsira, wallahi baki da hujja gaban Allah. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili matacce ne ko da yana raye, because daga kin yi wani abu sai a ce jahila ne. Ai duk wanda ya zage ki jahila, ya gama miki zagi. Wallahi ya gama miki zagi. Muna ganewa? Haka kawai yanzu zaki zauna ne, idan yanzu an zo an ce ana aiki ko shara ne, wallahi in ba koya miki ba za ki iya ba. Shara ordinary ba za ki iya ba. Haka ne? Wayanda suke lallan nan, suke lalle yanzu ba koya suke ba? Masu kitso ba koya suke ba? Baki isa ki wani ilimi ba a rayuwa sai kin koya. Mun gane wannan?